Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ragon Miji Return na marubuciya Maman Mami, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Alhaji Nura ya ce, Abida, tun da na tafi baki ko kira kika jiya na isa ba, kin yi daidai kenan? Muryarta very low mai cike da desire ta ce, I'm sorry, ba ka son takura shi yasa ban kira ka ba. Kar na takura ka. Maganar ta ɓata mishi rai ya ce, to ya yi kyau, kar ki takura ni. Ya kashe kiran, ta yi tsaki ta kira Jamil. Tana jan iska da baki yana ba ta wani sexy sound ta ce, ka yi haƙuri. Na katse kiranka. Mijina ne ya kira ni. Ran Jamil ya ɓaci ya ce, mijinki ya kira ki kika yanke min waya, to ya yi kyau, sai da safe. Ta yi murmushi mai sauti ta ce, I'm sorry, kada ka tafi, ba zan sake ba, idan ya kira ni in muna waya zan bar shi sai mun gama, ai ban san kana kishi na har haka ba. Jamil ya ce, ni mutum ne mai kishin abin da yake so. Ina son ki sugar, shi yasa nake kishin ki. Ta yi sexy smiling ta ce, hmm. Yana jin matuƙar daɗi ya ce, mu koma video call. Na fi jin daɗi a hakan. Ta ce, okay. Ta kira shi tana tumbur zaune dai ita ɗaya a bed. Tana zaune a bed. Cikin ɗakin shi shi ma yake kwance yana ta kallon ta. Ita ma tana ta kallon shi. A can Nijar, lokaci guda kamar su mama sun daɗe tare da juna suna ta labari. Sai ƙarfe 9:30 maman Aisha ta bar Momi, sannan Momi ta samu ta kira Daddy. Da tun ɗazun kiran ke shigowa ta ƙi ɗagawa. Tana ringing har ta yanke ta ƙara kira ya ɗauka ya shiru ta ce, I'm sorry sweetie na. Wayar ba ta kusa da ni shi yasa yanzu na ga miss call ɗinka. Ya shirin tafiya? Ya ce, kar ki damu, tafiyar dai na fasa, na yi adjusting ɗinta zuwa next month time ɗin. Time ɗin kin dawo sai na tafi. Ta yi murmushi ta ce, I'm happy sosai da sosai, insha Allahu ba zan wuce one month ɗin ba. Ya ce, Allah ya sa. Ta ce, gobe za mu je wani ƙauye amma da akwai wuya sosai tafiyar. Daddy ya ce, ayya, to bari na bari ki huta, na san kin gaji sosai. Mommy ta ce, Allah ya kai mu, na gode. Ta kashe kiran ta shige bathroom ta yi wanka da alwala ta kwanta bacci tana ta tunanin Aisha. Tana hasaso irin yadda Fahad zai yi farin ciki in ya ganta a matsayin wacce zai aura. Tana ta hasaso murnar da zai yi. Ƙarfe 10 da wani abu Khalil ya dawo gida, yana shigowa Hajiya ta kira shi. Tana daga ɗaki ya dawo ya shiga ɗakin yana ta sunna kai. Ya zauna a kujera ya yi shiru. Hajiya ta ce, gobe ne za ka je ganin Mansura. Dan na kira mamanta mun yi magana. Ran shi ba daɗi ya ce, Allah ya kai mu lafiya. Ta ce, amin. Don Allah ka tabbatar kun daidaita. Ya kalli Hajiya ya ce, Hajiya, zaɓa min ita kika yi ko ko cewa kika yi na je na ganta? Hajiya ta ce, duka biyun. Ya cire hula ya fara fifita da ita ya ce, da akwai matsala Hajiya. Hajiya ta ce, kai ka santa, tashi ka tafi can kai fifitarka. Ya tashi ya tafi yana ta taɗɗage wuya. Ta bi bayan shi da kallo ta ce, in kai wa kanka tsiya shi kenan ai. Mansura tana ta salloli har ƙarfe 1 baccin gajiya ya kwashe ta. Da asuba Hajiya Rukayya ta tashi da zazzaɓi, duk yaranta hankalinsu ya tashi. Wani ɗan matashin ɗanta mai suna Mubarak bai wuce 14 years ba shi ne ya kira doctor. Amma wayar family doctor a kashe, jikin shi na ta rawa ya kira daddynsu. Alhaji Nura ya gama sallah kenan kiran Mubarak ya shigo wayar shi. Jikin shi na rawa ya ce, Daddy, Mommy ba ta da lafiya, jikinta zafi sosai. Na kira doctor kiran baya tafiya. Hankalin Alhaji Nura ya tashi saboda yana son matansa, yana ba su duk haƙƙi, banda ɓangaren kwanciya da nuna ƙauna a fili. A nan ne kurum ya gaza, amma in ba su da lafiya yana shiga damuwa sosai. Bakin shi na rawa ya ce, ina Hajiya Abida? Mubarak ya ce, tana bacci ba ta tashi ba. Alhaji Nura ya ce, ka je ka tado ta ta zo ta kula da ita, yanzu zan nemi doctor, in baya going zan nemi wani. Mubarak ya ce to, ya kashe wayar da sauri ya nufi ɗakin Hajiya Abida. Shi ko Alhaji Nura jikin shi na rawa ya fara neman doctor bai same shi ba ya kira wata Jenifa. Tana ɗauka ya faɗa mata ta je ta duba matarsa. Da sauri ta nufi hanyar gidan. Mubarak ya je ya yi ta knocking Hajiya Abida da suka raba dare suna sex chat. Ta baje a kan bed tana barci ko kaya babu jikinta. Daga fira baccin ya ɗauke ta. Yana ta knocking can cikin bacci ta ji ta tashi.
Ta yayo rigarta ta saka, tana ta yamutsa fuska don baccin bai ishe ta ba. Ta buɗe ƙofar ta ga Mubarak, kafin ta tambaye sa lafiya, ya ce Momi, Momi ce ba ta da lafiya. Ta ce me ya same ta ne? Ya ce I don't know, jikinta ya yi zafi sosai tana ta nishi, I'm very scared. Ta ce mu je, mu je na gani. Da hanzari suka nufi ɗakin Momi, tana kwance da ƙunƙuni. Hajiya Abida ta zauna ta ɗan taɓa jikinta ta ce Momi, me ya same ki? Momi idon ta rintse ba ta iya cewa komai ba. Suna haka doctor ta fara danna doorbell, masu aikin suka buɗe, Jennifer ta shiga ɗakin. Ta fara duba ta. BP ɗinta ne ya yi high sosai, shi ne ya yi causing mata high fever. Ta yi mata allurai da pain reliever sannan ta ce Hajiya, ki rage tunani, ki rage damuwa, BP ɗinki ya yi high sosai. Ki rinƙa samun isasshen bacci. Kina ba wa brain ɗinki hutu. Note: in an tashi a bacci, please kar a ɗaga kai a kwanta kamar na 5 minutes kafin a tashi daga makwancin. Saboda in ana bacci brain na mutum yana daina functioning. In mutum ya farka yana buƙatar lokaci kafin ya fara aiki. Tana tashi lokaci ɗaya yana iya kawo taɓin hankali ko yawan mantuwa, don Allah a kiyaye. Hajiya Abida ta ce a ranta, to ba dole ta sami BP ba, ni kam na samu mafita. A fili ta ce mun gode doctor. Dr. Jennifer ta kama hanya ta tafi, tana tafiya Alhaji Nura ya kira Hajiya Abida. Ta ɗauka, hankali tashe ya ce ya jikin nata? Hajiya Abida ta yamutsa fuska ta ce ga ta nan. Ya ce ki kula da ita please. Ta ce na ji, ta kashe kiran tana jin haushin shi. Ya bi wayar da kallo ya girgiza kai yana tunanin sauyin Hajiya Abida. Ya kira Fasilat, ta fito wanka kenan, ta ɗauka tana sukuku har time ɗin nan. A sannu ta ce ina kwana, ba tare da ya amsa ba ya ce dear, ya jikinki? Ta yamutsa fuska ta ce na ji dama sosai. Ya sauke ajiyar zuciya ya ce har na ɗan ji relief, amma yau ba za ki je school ba, ki ƙara hutawa. Ta yi ƙaramin murmushi ta ce na ji sauƙi, zan je. Ya ce to Allah ya ƙara miki lafiya dear. Ki kula min da kanki. Ta ce thank you, bye. Ta kashe kiran ta yamutsa fuska ta tuna wai ƙila shi za ta aura. Ina, ba zai yiwu ba. Ta ci gaba da shirin tafiya school. Ɓangaren Khalil da Mansura ba wanda ya yi bacci mai daɗi saboda zulumi. Mansura tun da ta farka ta fara dilke jikinta da dilka mai ƙamshi domin ta ƙara fitowa sosai. A Nijar, tun da asuba Momi ta shirya ta fito main falo ta zauna tana zama. Tana zama maman Aisha ta shigo tare da Aisha. Aisha ta zauna a ƙasa, a hankali ta ce ina kwana? Momi ta ce lafiya lau, ya jikinki? Jiki a sanyaye ta ce da sauƙi. Momi ta ce Allah ya baki lafiya daughter. Aisha ta shiru, mamanta ta ce amin. Aisha ta tashi ta fita, su Momi suka gaisa, maman ta fita ta nufi sashen sarki. A can ta samu Aisha zaune kusa da shi domin ita ce autar shi. Mama ta zauna ta gaida shi, ya amsa sannan ya ce ki faɗa wa dakta ta shirya, ƙarfe 10 za su tafi. Aisha ta yi sauri ta ce Abbu, zan je, don Allah ka bar ni na je tare da ita. Ya kalli mamanta, ita ma shi take kallo, suna gudun tashin ciwo. Tun da safe ya sauke ajiyar zuciya ce to ki shirya, we generate fears while we sit. Ta saki dogon numfashi ta ce na gode Abbu, bari na tafi na shirya. Ta tashi ta fita ɗakin. Duk suka bi bayanta da kallo sannan mamanta ta jiyo ta ce dama ina son mu yi wata magana, jiya muna fira da dakta take cewa tana son Aisha, tana son ɗanta ya aure ta amma in sun daidaita. Sarki ya tashi ya zauna daga kishingiɗen da yake ce I'm very happy da jin labarin nan. Kin san ɗanta babban manaja ne a D&G Company. Akwai time ɗin da na je Nigeria na siyi jarida, yaron shi ne a kan page na farko, an karrama shi saboda jajircewar shi. Na ji daɗi sosai. Sai kuma ya shiru sannan ya ce amma ta san Aisha ba ta da lafiya? Maman Aisha ta ce i, jiya ita ce ta yi mata tofi ma kafin zuwan liman. Sarki ya ce Allah ya sawwaƙe. Insha Allahu ba za a samu wata matsala ba, kuma duk time ɗin da suka shirya za a yi bikin, sai dai yanzu kar ki ce mata komai, ina son na sa a min bincike a kan yaron sosai. Ta ce to Allah ya sa mu ji alheri, ta tashi ta fita. Ya ɗauki waya ya fara kiran manyan abokansa yana ba su aikin binciken waye Fahad. Yau Samira ta sha baccinta. Shi ko cikin dare ya tashi ya yi ta juya marar shi ta murɗe, sai gab da asuba ya koma wani baccin. Tun asuba Samira ta tashi ta fara ayyukanta, wanda a da Aliyu ne ke yi. Yana dawowa masallaci ya fara jin ƙamshi tun a ƙofar gida. Ya shigo yana ta murmushi ya tsaya bakin kicin yana kallon ta, ta jiyo tana murmushi ta ce ina kwana? Ya yi murmushi ya ce lafiya lau, me yasa kika tashi yanzu? Ta kalle shi ta ce saboda na haɗa maka breakfast. Ya saki murmushi yana kallon ƙugunta ya ce thank you.
Ya ci gaba da kallon ƙugun yana jin kamar ya je ya ɗauke ta ya kai ta bedroom ya rage zafi. Ta ɗan harare shi ta ce, na haɗa maka ruwan wanka ka je ka yi. Ya mata murmushi ya juya ya tafi, ta girgiza kai ta ci gaba da aikinta. Ya yi wanka ya shirya suka yi breakfast tare, da ya tashi fita har ƙofar gida ta masa rakiya. Yana niyyar fita ya ce, yau har rakiya aka min, na zama ɗan gata. Ta yi murmushi ta ce, dama ai kai ne kake hanawa a yi. Ya shafi gemu ya ce, da nake mai? Ta harare shi ta turo baki. Ya yi dariya ya ce, sai na dawo. Tana ɗaga mai hannu har ya tafi sannan ta dawo ta yi kwanciyarta tana ta tunanin shi, bacci ya ɗauke ta. Fasilat na zuwa school tana office ƙawarta Zainab ta shigo da leda a hannu. Ta ajiye gabanta. Fasilat ta kalle ta ta ce, meye wannan? Zainab ta yi murmushi ta ce, ankonki tunda ba za ki yi ba, ni na sa an miki. Fasila ta ce, he he he, kin ba kanki wahala, ni fa ban da ra'ayin na sa anko na je biki, na fi so na yi nawa dress ɗin da kwalliya. Zainab ta ce, don Allah ki taimaka ki sanya saboda ni su ma fa mazan suna da dress code ɗinsu da suka yi, please. Ta langwaɓe kai. Fasila ta ce, amarya sarkin zumuɗi, to zan sa shi kenan ko? And na gode da kayan. Zainab ta ce, ba komai, ke ce fa bestie. Kin fa min tafiya. Kin gani nan tafiya fa zan yi, dama wasu takardu na kawo, kin san bayan biki zan yi aƙalla one month sannan na dawo. Fasila ta ce, to sai mun haɗu a dinner kenan. Zainab ta ce, i, kuma ki zo in time 8 p.m. Fasila ta yi murmushi ta ce, kar ki damu. Zainab ta fita a ofis ɗin. Fasila ta buɗe ledar ta fito doguwar rigar material and net red color, ta yi kyau sosai. Ta ƙure rigar da kallo tana tunanin head ɗin da za ta sanya, ta yanke shawarar saka black head da black shoes. Idan an tashi school za ta je ta siya. Shi ko Fahad su ne manyan abokan Sabir wanda Zainab za ta aura. Da su ake ta shirye-shiryen dinner da za su yi ran Friday da daddare. Ƙarfe 10 da Momi da Aisha suka gama shiri, Aisha na ta jin daɗi sai dai iyakarta yin ƙaramin murmushi domin ba ta cika dariya ba. Momi na ta ƙara monitoring movement nata tana ƙara ganin dacewarta da Fahad. Suka shiga mota suka nufi. Sai da suka je Sahara suka hau raƙuma suka nufi garin. Sun yi aƙalla 30 minutes ko fiye da haka suna tafiya sannan suka isa ƙauyen. Tun kafin su isa aka je tarbar su, ba wai don suna bakin sarki ba. A'a, su dama haka al'adarsu take in dai sun san da zuwanka. Aka kai su masauki, ɗakin na ƙasa ne amma ya sha farin fenti. Ba jimawa kuma aka fara shigo da abinci da na sha ɓangaren irin abincinsu na Nijar. Da shinkafa ga kuma nono kala-kala, na raƙuma da na shanu. Rago sukutum aka ɓanƙare aka kawo musu, ga fura ta ji nono, kai madalla da halin buzaye na son jama'a da karrama baƙo. Bayan masu kawo kayan sun tafi, Momi ta kalli Aisha da ta ƙame ƙafa tana ta lasar wayarta. A ranta ta ce, tana ta latsar wayarta, a ranta ta ce, ke waya shi kuma system. Tana jin matuƙar son ta ce, Aisha, bismillah ki fara cin abincin. Aisha ta kalli Momi ta yi ƙaramin murmushi ta girgiza kai. Momi ta ce, kunya ta kike ji? Da kuwa ina cewa in na tashi komawa Najeriya na tafi da ke saboda very soon za su yi interview don an daɗe da fara siyar da form na midwife. Aisha ta buɗe ido da sauri, farin ciki bayyana a fuskarta. Ba ta san time da ta matsa gab da Momi ba ta riƙe hannunta ta ce, Momi, don Allah ki tafi da ni. Wallahi ina son zama midwife sosai. Ina son taimakawa mata 'yan uwana. I think girls should never be easy. Momi ta yi murmushi ta kalli hannunta da Aisha ta riƙe. Aisha ta saki hannunta. Ta sunkuyar da kai, Momi ta mai da kallo gare ta. Aisha ta ce, please Momi, ki tafi da ni, na san Abba zai bari idan kika tambaya. Momi ta sa hannu ta shafi fuskarta ta ce, kar ki damu, tare da ke zan tafi idan har kin saki jiki da ni. Aisha ta yi ƙaramin murmushi ta ce, thanks Mommy. Mommy ta ce, yanzu za mu ci abinci ko? Aisha ta ɗaga kai ta matsa ta fara serving ɗinsu, ta zuba a plate ɗaya za ta zuba a ɗayan, Mommy ta ce, ki bar shi haka mu ci tare. Saboda tana son ta samu jituwa da surukarta da ta ɗauke ta kamar 'yar uwa. Dan ta ɗauke ta kamar uwa, ya zama tun kafin wani ya ji problem nasu ita za ta fara ji. Hakan kuma ba zai faru ba sai ta janyo ta jikinta ta nuna mata ƙauna da tsananin kulawa. Aisha ta yi ƙaramin murmushi suka sa spoon suka fara cin abincin. Aisha na ta tsakura kanta a ƙasa a kunyace.
Khalil tun da safe ya bar gida, ya yi tafiyar shi school ba tare da ya ko gaida Hajiya ba. Ita kam bata damu ba saboda ta riga ta saba, idan ta masa abin da bai so, sai ya ga dama yake ko gaishe ta. Ta yi nasihar, ta yi nasihar, ta yi faɗan, ta gaji ta bari. Ƙarfe 1 saura Alhaji Nura ya kira lambar Hajiya Abida. Hajiya Abida sai sannan ta samu take breakfast, ta ɗauka ta shiru. Ya ce, ya jikin Ruƙayyar? Ta ce da sauƙi in brief. Ya ce, ta yi breakfast kuwa? Hajiya Abida ta ce bacci take yi ne amma jikinta da sauƙi sosai, sai dai na ji jikin ya daina zafi. Na fito yin nawa breakfast ɗin. Ya sauke ajiyar zuciya saboda hankalin shi da ya kwanta, a hankali ya ce, shi yasa nake son ki sosai my Abida. Ta turo baki gaba without feeling happiness a ranta ta ce, it's too late. A fili ta ce, sai an jima. Jiki a sanyaye saboda ita amarya ce ko dama can ita ana ɗan kulawa da ita. Ba kamar Hajiya Ruƙayya da aka yi dumping ba saboda ta tsufa. She is of no use sai kula da yara. Ya ce, why Abida kike min haka? Me yasa kike son ɓata min rai? Ta yatsuna fuska ta ɗan yi murmushi mai sauti ta ce, haba Alhaji, farin cikin ka ai shi ne nawa, ka san ina matuƙar son ka. Ta ya zan so ɓacin ran masoyina? Ya ɗan yi murmushi ya ce, Abida, wato sai ki yi laifi kuma ki ƙi yarda kin yi. Ta ce, no, ba haka ba ne, na yi laifi and I am sorry. Ya ce, I will, amma sai kin sauya kina nuna damuwa da ni. A ranta ta ce, mu nuna mun damu da kai kana disgracing ɗinmu. Mu ƙyale ka ka yi jaje, to ya za a yi maka? Ta yi murmushi ta ce, ba ni da wanda zan damu da shi sai kai, kawai dai these days ba na jin daɗin yawan motsi. Ya ɗan fiddo ido ya ce, I hope dai kina lafiya. Ta ce, i, yanayi ne kawai, yanzu dai ina breakfast, zan kira ka anjima. Ka samu time ɗin ɗaukar wayar please tunda na yi booking. Ya yi dariya ya ce, Abida. Ta yi murmushi ta ce, sai na kira, ta kashe kiran. Ta yi dariyar ban haushi ta ce, zan kira ka turo min kuɗin da zan ba my fucker yadda zai ji daɗin fucking ɗina. Ta saki murmushi, ta yi dialing lambar Jamil ɗinta. Tana ɗan yin ringing ya ɗauka da shagwaɓa, murya so sexy ya ce, shi ne yau baki kira ni da safe ba? Bayan kuma da begenki na kwana na tashi, na so neman ki a time ɗin ban da credit. Ta sauke numfashin jin daɗin muryar ta ce, I'm sorry, kishiyata ce ba ta da lafiya sosai shi yasa ka ji ni shiru, yanzun nan na samu kaina shi ne ma na kira ka. Ni fa sai yanzu nake breakfast. Ya yi ‘yar dariya jin ciwon kishiya ya hana ta cin abinci. Ya ce, ni kuma rashin jin sexy muryarki da rashin ganin kyakkyawan body structure naki suka hana ni breakfast. Ta ce, me yasa za ka yi haka, please ka yi breakfast, sai an jima. Ya shaƙe murya da salon ƙwararrun 'yan bariki ya ce, my sugar, ke nake buƙata. Ke ce breakfast ɗina. Ta yi murmushi mai sauti, ranta fes ta ce, ka san wani abu? Ya ce, a'a. Ta ce, a kwana biyun nan farin cikin ya min yawa saboda yadda nake samun farin ciki da gamsuwa da kai. Haka matan aure suke ji idan sun sami miji mai kula da su da nuna musu ƙauna da soyayya? Ya ɗage kafaɗa kamar tana gani ya ce, ke kike da wannan amsar, I'm not married. How I will know about that? Ta yi ƙaramin murmushi ta ce, ni ba matar aure ba ce, amma kana da tare da different mata. Ta yamutsa fuska. Ta yi ƙaramin murmushi ta ce, kai ba mai aure ba ne, amma kana tare da mata kala-kala. Ta yamutsa fuska. Jamil ya ce, ina yin service ɗinsu ne kawai suna biya na. Tana jin kishi da haushi at the same time ta ce, mata nawa ka sani, I mean ka yi amfani da su, ba wai sex chat ba. Jamil ya ɗan yi tunani, ina ga za su kai 10. Jin 10 ya sa ta saki cup ɗin hannunta ya faɗi ya fashe tararas. Hankali a ɗan tashe Jamil ya ce, Abida, kina lafiya kuwa? A ɗan firgice ta ce, i. Ta ɗan kwantar da murya idonta a lumshe ta ce, how old are you please? Ya ce, why are you asking? Ta ce, kawai dai na tambaye ka ne. Ya ce, ni yaro ne yanzu nake 26 years. Ta fiddo ido waje jin ɗan 26 ya san mata ɗaya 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 har 10. Tana mamaki ta fara lissafi don ba zai yi ta tambaye shi ba. Tun yana shekara nawa ya fara yin sex, ko kuwa a 6 years ya san mata 10? Kamar ya sani ya ce, kar ki ji tsoro and kar ki ji kishina, tun ina 15 years babanmu ya daina ɗaukar nauyina, ya ce na girma, na nemi sana'a na ci da kaina. Shi ya ji da ƙannena. To sai na yi ta neman aikin yi na lebura saboda secondary kawai gare ni, abin yana min wahala. Ga shi ni da zan samu da ina son aure a 15 age ɗin, to ba halin haka. Ga shi ko na yi azumi da na sha ruwa nake jin ina buƙatar mace.
Hakan ya sa nake shiga na yi downloading na sex videos ina kallo ina masturbation. Na tara su da yawa a wayata, da na tashi sai na buɗe ina kallo ina biya wa kaina buƙatata da hannu. Tun kafin na fara na san komai nashi. Wata rana ina kwance ɗakina na shiga wani group na mata, sai wata mace ta turo wani bidiyo. Da na ga suna ta yabawa suna cewa a ƙaro su, su samu style, shi ne na fara tura musu suna ta jin daɗi da godiya. Ganin ni namiji ne sai wasu suka rinƙa bi na ta private suna cewa na ba su na style kaza da kaza, wasu ma ba ni da su sai na rinƙa downloading ina tura musu. Wasu har na legs suke tambaya ta kuma na ba su. To a haka ne wata Radiya ta liƙe min. Kullum sai ta min magana har muka saba muka fara chat da ita. Shekarar ta 23 kuma budurwa. Muka yi ta biya wa juna buƙata saboda ita tana son aure kuma bata samu mijin ba. Har ta gayyace ni garinsu Kaduna, lokacin mun shaƙu sosai. Na tafi Kaduna ta kama mana ɗaki a hotel na kwana 3. A nan muka yi disvirgin ɗin juna. Ina saurayi tana budurwa. Muka yi spending kwana 3 a tare. Mu yini muna abu ɗaya, daga Magrib ta koma gida kamar kar mu rabu saboda yadda muke yin enjoying juna. Ta ba ni 15K, daga nan muka ci gaba da haɗuwa da ita duk time da ta so. Wani lokaci ina yi mata surprising na je, ko ba ta neme ni ba. Duk time da na yi hakan tana min kyaututtuka sosai saboda tana teaching, tana da NCE. Har sai da ta ringa samun ciki tana zubarwa. Ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, mun daɗe tare muna enjoying life, ni kuma a ɓangare na kuɗaɗen da take bani sun ishe ni. Har sai da na shiga poly na yi diploma mahaifina bai taɓa tambayar ina nake samun kuɗi ba. Har gwara mamata ta fara tambaya ta ina mata ƙarya har ta daina. Sai da muka yi 5 years tare kamar mata da miji, ta san komi nawa na san nata. Sai ta samu mijin aure lokacin ina 20 years, ban so hakan ba. Amma ba yanda na iya. Da muka yi na bankwana, 30K ta bani, ita dama matsalar ta sex ne, to tunda ta yi aure ba ta ƙara bibiya ta ba, ni kuma ban da new contact nata. Da yake na yi shekaru ina harkar kallon blue film, ina da group sosai na mata da suke ciki, sai na fara tallar kaina ina neman masu son sex su biya ni. Wata rana ina tura musu tallar kamar haka, duk mai nema ta min magana ta private. A nan sai wata ta bi ni ta yi saving sunanta da Kazima. Ta yi min sallama ta ce tana so domin kuwa ba ta jin daɗin mijinta sam, da ya je yake afka mata. Sai ta gayyace ni Abuja, da yake na ji problem nata da abin da take so shi ya sa na yi matuƙar ƙoƙari duk da shekarunta sun linka nawa. So 40 kenan. Shekararta 40 kenan. Ta sami enjoying sosai, muka yi spending 7 days a cikin gidanta ba tare da wani fargaba ba because ba ta da ko yaro, ba ta taɓa haihuwa ba. Ta bani 100K da kit na kayan sawa including shoes and watch, tana ta yaba mun kuma ba don mijinta zai dawo ba da ba za ta bari na tafi ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.